Babban hafsin sojin Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya baiwa al'ummar yankin Tudun Biri da kuma al'ummar jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya haƙuri tare da neman afuwa akan mummunan harin da rundunar sojin Najeriya ta kai akan al'ummar yankin. Lagbaja, a wata ziyara da ya kai yankin na Tudun Biri a wannan rana ta Talata, ya jajanta wa al'ummar yankin da al'amarin ya faru tare da kai ziyarar ta'aziyya wurin da aka binne waɗanda suka rasa rayukansu. Kamar yadda kuke gani, yadda Laftanar Janar ya kai wannan ziyara kenan da tawagarsa a wannan yanki na Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, inda ya ba da haƙuri da wannan kuskuren da aka samu, yana mai bayyana wa duniya cewar an samu kuskure ne, domin ko sojojin da suka aikata wannan al'amari sun yi zaton cewar tsibiri ne da 'yan tada ƙayar baya suka yi sansani a wajen, suke kuma gudanar da abubuwansu kamar yadda suka saba. Wannan ta sanya aka kai wannan mummunan hari a kansu ba tare da sanin cewar al'ummar gari ba ne.
The 3rd of December 2023, while the Nigerian Army UAV
Wannan neman afuwa na Laftanar Janar yana zuwa ne bayan da gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gudanar da binciken gaggawa domin gano asalin abin da ya faru da kuma ɗaukan mataki akan waɗanda ake zargi da hannu kan aikata wannan hari. Kazalika, ita ma Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da za ta gudanar da bincike akan faruwar lamarin, inda a hannu guda shi ma ministan tsaro Badaru Abubakar ya bayyana cewar za a gudanar da bincike sahihi akan wannan al'amari. Shi ma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya tabbatar wa da al'ummar Najeriya da al'ummar jihar sa cewar za a gudanar da bincike domin gano bakin zaren da kuma yadda wannan al'amari ya samo asali. Za kuma a hukunta duk waɗanda aka samu da hannu a cikin aikata lamarin. Wannan duka ya biyo bayan mummunan hari da rundunar sojin Najeriya ta kai ta jirgin sama, wanda aka jefa bama-bamai akan al'ummar yankin Tudun Biri da ke jihar Kaduna a daidai lokacin da suke tsaka da gudanar da bikin Maulidi a daren ranar Litinin. Wanda hakan ya yi sanadiyar mutane da dama, wanda akalla aka bayyana kusan mutane 100 take suka rasa rayukansu, banda waɗanda suka jikkata tare da jin munanan raunuka, wanda wasunsu yanzu haka suke kwance a gadon asibiti. Sunana Fahad Kabir Maitata.